Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 9. Shigo Bello tun da ya ji labarin irin iskancin Anisa ya san ba inda za a yi maganin ta sai boarding school. Nan ne za a goge mata duka iskancinta da aljanin rashin karatun nata. Haka ko aka yi, ta waya suka yi magana da principal ɗin makarantar. Ya sanar da ita komai. Kafin sati 2 duka shirye-shiryen komai na tafiya Anisa ya kammala. Ta samu gurbin shiga SS1 a matsayin sabuwar ɗaliba da sun koma hutu. Ko siya kutar ban sani ba sai da ya rage saura kwana 3 hutun makarantar ya ƙare, ya sanar da su abin da ya yanke. Anti Rahila ta ji daɗi amma sai ta nuna fargaba Anisa. Ganin haka ya sa Bello da kanshi ya ce ta yi kitso ta gyara kanta domin jibi za ta tafi makarantar kwana. Wannan labarin ya kusa zautar da Anisa, haka ta baje a ƙasa tana gunjin kuka. Bai ɗauki abin serious ba sai da ya daɗe mai iske ta nan tsakar falon Dada. Tana ci gaba da gunjin kuka. Already daga makaranta da littattafanta da takalmin makaranta. Sai akwatinta, turoli da sauran kayan provision sun kammala. Ganin abin nata ba na karewa ba ne yasa ya zare mata ido ya ciro bel ya fara zuba mata. Dada ce ta hana shi, dole ya ƙyale ta. Anisa kuwa kwana ta yi tana kuka. Haka ta tashi da kukan tana burgima tana kuka. Ganin haka ya sa anti ta kira ya Ali ta sanar da shi. Bai ce mata gashi nan zuwa ba sai ana gobe ranar tafiyarsa Anisa. Sai gashi ya iso. Ranar sai da Dada ta ƙwace ta domin dukan tsiyaya Ali ya ma Anisa. Sai da ya bar ta kwance kuma ta mata kunne in ba ta tsaya ta karatu ba, wallahi har makarantar zai bi ta ya ci ubanta. Ko kwana bai yi bai juya zuwa Borno bayan ya jaddada ma Bello ko a makarantar kai ya sake ma Anisa da wasa. Ya rinka cin ubanta. Ranar kowa ya tausaya wa Anisa Benda Bello wanda ya ji daɗin hakan sosai. Ko banza ta rage iskanci da rashin kunya. Bai san duka baya ladabtar da Anisa ba. Washe gari kuwa da duku-duku direban su Malam Inuwa ya ɗauke su ita da Bello sai makaranta ita da kayanta. Da za ta tafi ya ta rungume da tana kuka, haka ma Anti Rahila. Su kansu sun ji kewa sosai. Dada kamar ta ce a karatun saboda yadda Anisan ke kuka kamar ranta zai fita. Anisa ba ta taɓa zaton za ta ɗanɗani azabar da ta ɗanɗana a makarantar da ya kai ta ba. Ranar da suka je kwana 2 ne da dawowa hutu, ɗalibai duk ba su dawo ba. Su kansu sababbin ɗaliban da yasuwan duk ba su wuce su 10 ba. Ofis ɗin principal suka fara isa ya mata sauran cike-cike aka ba ta uniform da na hostel ɗinta, Maryam Hostel. Anisa kuka take wurjan kamar wacce aka ce za a yanka. Tun da daga dajin da Bello ya kawo ta, wadda sunan makaranta. Babban abin da ya fi daga mata hankali, dutsen nan na kwatarkwatashi ya firgita Anisa. Duk sai ta ji duk wani hayakin kanta ya saki, saboda fargaba da tsoro. Zuwan farko suka fara haɗuwa da Jidda, ita kuma sabuwar student ce SS1, inda Bello ya kira ta ce ta ɗauki kayan Anisa zuwa Maryam Hostel. Haka Jidda ta kai ta inda ta ringa tambayar ta ita kanwar Mr. Bello ce, ko kallon da Anisa ba ta yi ba banda kuka babu abin da take. Ganin haka sai Jidda bata damu ba, zatanta irin farkon zuwan nan ne na kowane ɗalibi. Haka kowa yake yi sai ya yi kukan rabuwa da gida. A karan farko, Jidda ce ta haɗa su da Salamatu SGBiya wacce suke gado ɗaya da Anisa. Ita tana sama ita kuma ƙasa. Ita ma jiya aka kawo ta nan ta haɗa su kafin ta fice zuwa nasu hostel ɗin. Tana jin daɗin an kawo ƙanwar Mr. Bello. Domin tun da ta zo makarantar ta ƙyalla ido a kan shi ta ya tafi da imaninta. SGBiya ita ta jera ma Anisa kayanta cikin durowar gadonsa, amma duk da haka Anisa bata amsa mata ko ɗaya daga cikin tambayoyin da take mata ba. Ko sunanta da ƙyar ta iya sanar da ita. Anisa tsoro duk ya kama ta ganin mabambantan mutane, kuma hostel ɗin nasu guda guda biyu ne, dogon ɗaki nasu na musulmai ne, gajeren ɗaki kuma na ƙabila ne. Komai dai gashi nan yi mata wani iri tun daga cek ɗin da suke sakawa cikin hostel ɗin. Su nasu na house ɗin su ita da Yazdibiya red color ne. Da daddare haka Yazdibiya Ta raka ta suka tafi suka karɓo dinner. Tuwo miyar kuka. Rana Anisa sai da ta kuka, tana tunanin kila Bello ya kata inda za a kashe ta. Lokacin ta bai yi ba. Bata iya ci ba, LGB ce ta haɗa musu complex suka sha, suka kwanta. Ko masallaci ba su je ba, a hostel suka yi sallah domin Anisa ta ce tsoro take ji. Haka ta kwana ba ta yi bacci ba saboda tsoro. Washe gari suka fara zuwa aji ita da SDBiya. 10 suka tashi breakfast suka koma, duk da haka Anisa ba ta saki jiki sosai ba. Shi ko Mr. Bello saboda Anisa aka maido shi master ɗin JS1 domin ya dinga lura da ita da karatunta. Amma duka makarantar yake koyar da su darasin lissafi. Kwana Anisa 3 da zuwa aka kawo Bilki suka bilkaita. Ita kuma hostel ɗinsu ɗaya kusa da gadonsu. Shikenan suka kulle su uku. Kuma aka yi ta ajinsu ɗaya kuma wajen zaman su ɗaya. Amma duk da haka Anisa na musu ya zama domin ba ta da sakin jiki. Ga masifa da sauran zuciya. Ko sati Anisa bata rufe ba a makarantar, labarin ta ya zagaya ko ina. Ana faɗin ƙanwar Mr. Bello ta zo. Tana JS1. 'Yan matan makaranta suna ta zuwa ganin ta, musamman ma seniors ɗinsu. Da sun zo sun ganta sai ki ji ana faɗin ya haka ita baka, kuma ba su yi kama da ita ba. Ita dai Anisa ko ta kansu ba ta bi, tana jin yadda ake zuzuta shi a cikin makarantar. Ita kuwa abin ma haushi yake bata. Ba kaɗan ba, tana ganin duk duniya ba ta da maƙiyi kamar Bello. Anisa da wuya da komai ta fara karatu domin duka take ci wajen Bello ba kaɗan ba. Kuma ya ba malamai dama in Anisa ba ta mai da kai a karatunsu ba su dake ta. Shi ya sa wuyar ta mata yawa, ga wahalar makaranta, ba wadataccen ruwa sai sun tafi korama. Ga muguntar seniors ɗinsu. Wani lokacin ma ana raga mata saboda ita kanwar Mr. Bello ce, musamman ma waɗanda ke haukan san shi. Ga toilet ɗinsu ma ba ka iya shiga. A buɗe ba ko ƙofa, ga aljanu sun ma makarantar yawa. Domin duk ranar Juma'a sai an yi bikin aljanu, ta da Anisa sai da ta kwashi aljanu. Domin lokacin da abin ya faru Bello aka kira. Da ya zo ya ganta bai ɗauka gaske ba ne. Ya zata iskancinta ne, sai daga baya fahimci ita ma ta kwasa. A nan dai aka sa mata magani ta dawo cikin hayyacinta. Watan Anisa 2 wanda ko visiting ba a zo mata ba. Domin Bello ya ce a bari kada wanda ya zo in ba suna son karatun da ta fara ya tsaya ba ne. Don wuya da dole Anisa ta mai da hankali a karatu. Tana so ta canja rayuwarta. Yanzu sun zama ƙawaye sosai su uku. Duk inda za su tare, kuma kullum aka tafi prep suna zuwa islamiyyar yamma. Masa dawowa hostel sai an gama magariba da isha'i. An yi ta'alim haɗe da addu'o'in bacci sannan suke komawa hostel. Kafin kuma kowa ya kwanta. Yanzu sun waye, ba sa karɓar tuwon dare, sai dai su jika complex da madara su sha. Ta wannan fannin kan Anisa na shan gata domin hatta far Bello ke siya mata. Babu abin da ta nema ta rasa sai jin daɗi. A cewar ta baya mata da Hausa, dukan ta yake in te wani abun, baya ma nuna ya san ta in ji harkar karatu ne. Noma kuwa sun sha zuwa kwatas ɗinsu ya sa su noma. Tun balle ma ita da bi kaita da ba sa jin magana. A rana in ba su yi faɗa da wasu ba, ba sa jin daɗi. Seniors kuwa in suka raina ki kin bani, musamman ma kabila. Arnukan nan sun fi raina musu kura. Gashi Anisa babu abin da ya ragu a rashin kunyarta, sai ma karuwa yake. Zuciyarta ta ƙara kangarewa da rashin kunya da rashin mutunci. Kaf makarantar ba wanda bai san Anisa Bukar Bulama ba. Kafin su samu first ta koma gida, Anti Rahila ta haihu. Ko da ta koma ta iske yarta Hibba kyakkyawa, Hafsa sunanta, suna ce mata Hibba. Dawowar Anisa daga makaranta ya ba wa kowa mamakin ganin abubuwanta sun canja, kamar ba ita ba. Sai dai rashin mutunci sai ma karuwa ya yi, domin cikin hutun suka je Borno ita da Anti Rahila. Ai 'ya'yan su ya Ali sun ci ubansu da duka, da an yi magana sai ta ce su ma haka iyayensu suka yi mata. Anisa na lokaci fa anti ya gana da ta zo suka haɗu kuwa sai da ta mangare mata kai, tana faɗin jairar yarinyar wacce ta bani ciwon kai.
Antina kuwa zagin ta saka mai tana dungure mata kai. Kuma ba komai take jin haushi ba sai yanda Anisa ta samu jin daɗi da canjin rayuwa. Haka ta dinga ma Anti Rahila ƙorafin wasu na kashe mata kuɗi. Saboda kunata da rashin godiya cikin kayan da Anisa ta zo da su, sai da Anti na fita ɗiban wa babbar 'yarta Sana wasu ma Anisa yawa. Ita ko abun bai ma dame ta ba, bata kuma gaya wa kowa ba. Sai da suka koma take gaya wa Anti Rahila. Wata mamakin Anti Nafin ya cika ta. Ta fa zo ma da Sana kaya, amma idan tana kan Anisa. Sai ta tuna yadda ta dinga mata surutun wai sun bar Anisa na jin daɗi. Ba ta komai a gida, za su ƙara sangarta ta. Bata je kula Anti Nafin ba ne, amma ta fahimci ɗaukan Anisa da ta yi bai mata daɗi ba. Mama mata kuwa ko bata faɗa ba ta ji daɗin ganin Anisa ta yi hankali ba kamar da ba. Duk da babu wani shaƙuwa tsakaninsu, amma akwai soyayya da shaƙuwar uwa da 'yarta. Kwanan su 4 suka koma gida. Ba wani daɗe ba ta koma makaranta, wannan karan ma da duka da kuka aka koma, sai dai bai kai na farko ba. A tam ɗin ma Anisa ta yi ƙoƙari sosai, ta mai da kai ga karatu. Amma masifar ta da tsiwa bai ragu ba. Kullum a hostel ɗinsu sai an yi fitina da ita, ba ta jin magana. Kullum cikin kai ma Mr. Bello ƙarar ta ake yi. Ya kira ta har kwatas ɗinsu ya sa ta up and down. Bayan ta gama ya sa ta shara da noma. Sai ta jiga ta zai sallame ta. Waɗannan abubuwa su suka ƙara wutar ƙiyayyar Bello a cikin zuciyar Anisa. Shi kuma ba ita ce ya tsana ba, halayyar ta ya tsana. Lokaci bayan lokaci wani abun nata ma dariya yake bashi da kuma mamaki. Tafi tafi ya ka rayuwa ta ci gaba da gangarawa har sa Anisa suka gama JS1 suka shiga 2. Sai a second term sannan su da suka zo mata visiting, ita da Anti Rahila har da yaya Mukutar, wanda makarantar ta ruɗe da zuwan Chief of Army na ƙasa baki ɗaya. Mutane kuma da sauran ɗalibai suna mamakin yadda Bello yake koyarwa, alhalin ya wuce nan nesa ba kusa ba, kuma baya nuna shi wani ne, domin ko motar kan shi Bello da yarda yana zuwa da ita makaranta ba, sai dai in za su dawo Malam Inuwa ya kawo su, in an yi hutu ya zo ya ɗauko su. Shi mutum ne mai ƙarancin fara'a, gashi muskili marasan hayaniya. Fushi da saurin hasala kuwa cikin makarantar bai cika shiga abin da bai shafe shi ba. Shi abin da ya sani koyar da ɗalibai da kuma lura da tarbiyyarsu. Suna gab da shiga da sai Uncle Aminu ya zo makarantar, wadda tasu ta zo ɗaya da Bello, kuma suna cikin gida ɗaya. Cikin lokaci kankani suka ƙara haska cikin makarantar saboda kyansu da kwarjini. Uwa uba kuma ba su da wasa. Kusan suna gyara kowa a makarantar. Principal kuwa ta fi kowa alfahari da samunsa a cikin makarantarta. Wasiƙu ko na ɗalibai Bello ya tara su ba adadi, haka ma Uncle Aminu. Ba su mai da kai ba ne kawai, kuma ba a iya tararsu saboda suna da kwarjini. Ko cikin aji ne suna koyarwa kika kawo musu wani wargi, yanzu za su wanke ki da soso da sabulu tas, jikinki ya gaya miki. Bello ya san matan da yawa suna son shi kuma suna rububi a kan shi, amma bai taba nuna ya sani ba. Bai taba yarda ya ba ma wata ɗaliba fuska ba bayan Anisa. Ba wacce yake shiga harkarta sai ko ƙawayenta su Jibiya, wanda suke ƙara girmama shi a matsayin shi na malamin su kuma yayan Anisa. Amma ita a koda yaushe faɗa musu take ita ba ɗan uwanta ba ne, babu abin da suka haɗa. Mutane da dama suna mamakin yadda Anisa ke nuna tsana ga Bello ko jin haushi. Masu kama kafa da ko jin haushinta. Amma haka masu kama kafa da ita suke, da yake su bi ta sun san halinta, sai suka ci maganin zama da ita, musamman ma Jibiya. Gwara bi kai ta wani lokacin suna taɓa tsiyar tasu. Babu ranar da Anisa ke shan wuya a makaranta irin ranar Alhamis, ranar general work kenan. Ko ina sai an gyara an tsaftace, ga toilet ɗin ba su da kyau domin a ƙasa ake zubar da najasa. Seniors za su saka ku kwashewa da kwano ko da cokali. Abin na ciwon Anisa tuwo a ƙwarya. Ta gaji da makaranta, ta gaji sosai, amma ya zama dolenta domin Uncle Bello na lura da duka motsinta. Sun fi jin daɗin ranaku kamar Laraba, ranar sport da kuma Asabar da ake inspection. Ranar house kenan, inda za a ba mu dukkan house ɗin da ya ci na ɗaya kyauta.
Kuma a ka'ida hostel ɗin sa Nisa shi yake ci, domin ba laifi, suna da tsafta, suna gyara hostel ɗin sosai, amma da an gama zai koma gidan jiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.